Sai ji tafiya nafila yake a wajen, mala'iku bin sa nafila suke. Da ya ji motsin annabi sai ya daina sallar, sai kama fuffuzgar ciyawa. Sai annabi ce, Aba Hurairah, ai na ganka tintini, mala'ikun nan su suka fallasa ka. Baya so a sanya ne, shi kadai yake ballewa tafi daji ije gaban Allah ya ta sujada. Shi sa manzo Allah wani hadisi yake cewa yana tafiya yana takawa zai shiga aljanna, sai ya ji kas kas karar takalmi, ina waiwa sai Abu Hurairah a bayansa, jira yake in shiga, shi ma in shiga. Dame da yawan sujada gaban Allah. Shi sa an kana so ka shiga aljanna ba gargada, ka yawaita nafulfuli, sannan sallar ka ta farilla a cikin jama'a. To in kana wannan za a samu dacewa. Kuma dama wannan abin da ake buƙata kenan, sallah a cikin jama'a, sallah akan lokacinta, sallah da nafulfulinta. Amma idan har mutum yana sallah ba a jama'a ba, yana da kuskure, yana sallah baya nafila da matsala. Domin akwai abu guda biyu, in kana sallah baka nafila, wata sallar taka bari ce. In ta zama bari, abin da manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗa, in an je gaban Allah ranar alkiyama, in an ma hisabi akan sallah, in an ga wannan ta kare, wata sallar taka gurguwa ce, wata ido ɗaya ne, wata ta kare, sai Allah ce to a dubo a nafulfulinsa masu kyau a cikin gurbin farillarsa dan a karɓa. To kaga idan aka duba gurbin nafila babu, kuma ga ta can a kare, sai a ce ya hau siraɗi kawai. Ku ta karo da sallar ta kan kaje sai ka zama ƙwarangwal za ka shige siraɗi. To kaga amma kana nafulfuli shikenan. Wannan a wata ruwaya shine manzo Allah ya ce, Abu Huraira ya ce na a yanzu kai kana cikin rahama Allah, ba kai ba, kai nan duk wanda ka gani ka ce Allahu ya bashi aljanna. Yana fitowa sai ga Abubakar, ya ce Abubakar kai dan aljanna ne. In ji wa? In ji manzo Allah, sadaqata Rasulullahi. Ce annabi yayi gaskiya. Yana gaba Umar kai dan aljanna, a sai ga wani biyu kai dan aljanna, ya ce waye ga ma? Ya ce annabi. Ya ce na yadda, amma wallahi na daina komai, duk wani abu da ake mani na addini na daina. Sai Umar ya ji shi. Abu Hurairah ina gangara, ya Umar kai dan aljanna ne. In ji wa? In ji annabi. Idoki hannun Abu Hurairah ya hankaɗe shi ya faɗi. Ni za ka gaya wannan? Zo mu je gun annabi. Aka tafi gun annabi aka zauna. In sahabi je gun annabi ya ce ya Rasulullahi kaza, a sai ya ce menene? Dan da ka zo annabi na ganin ka san da abin da ka zo masa. Sai da aka ji annabi ce Abu Hurairah aka ce ya Rasulullahi ba kai ka ce duk wanda na gani in ce dan aljanna ba ne? Ice ni ne, kuma in ka faɗa ta bayi ko a gun Allah. Sai ce to na gaya Umar ya doke hannu na ya ture ni. Yace gaskiya Rasulullahi na yarda da maganarsa, amma ya ma'aikin Allah a bar mutane su yi aiki. Na ji ya gaya wani ice shi ya daina komai ma. To akwai irin su da yawa dama ba sa son yi kuma suka samu dama, kaga shikenan magana ta kare. Ni annabi ce ma to Aba Hurairah da fe iya nan a gaba kai ko da ran alkiyama ne, haka manzo Allah ya ce masa. Kaga mai ibashi wannan dama ce to sallah a gaban Allah. To kai ma haka in har kana so ka samu matsayi a gun Allah riƙe sallah. Kuma ita muka ga manzon Allah ya riƙe, wallahi bai taba sallar da ba nafila a cikin ta, babu ita. Duk sallar da annabi zai sai mata nafila. Kuma in dare sai kiyamul laila raka'a 13, wata ruwaya 11. Duk dare fa sai ya tsaya, duk dare sai ya tsaya shi gaban Allah. Wai fa masu abin ne fa an yadda da shi, shi maganarsa ta kare, amma ga abin da yake. To kai kuma me ya kamata kai? Ko baka yi 11 ba ka daure kai raka'a hudun dare yayi, sannan ka ɗora shafa'i da wutiri gwargwadon ikonka. In kuma za ka iya ma shikenan sai ka riki sunnar ta manzo Allah ka rinka yi. 10 za ta yi da kwanta ya alwala ka kai kwanciyar ka, ko 11 ko 12, wacce aka fi so ƙarfe 2 dare ko ƙarfe 1 dare. Ka doke wannan raka'a 10 kai uku, sannan kai kwanciyar ka. Asuba tana ketowa ka tashi, dama ka sa alam, zamani ne ga wayoyi nan, tana daidai kanka da tema alam sai ka tashi. Bacci yana ɗauka fizge mayafin ka jefar da shi buɗe kawai ka miƙe tsaye. Dama haka ake shi dan baka ba dan ne ka je. Kana jin kiran sallah na jijjiga, dan bara a jima, dan bara a ƙarasa kiran sallah, bari ka ji a salatu ce ko ba a salatu, haka yake mutum. Wallahi haka yake yi. Eh? Haka shedan yake yi. Da ka bi shi shikenan sai kai lif. To fa da kai wannan koma shikenan. Sai gari ya sha ce tashi kai sallah, ka gani ya cuce ka. To da ka barka ka ji kiran sallah farko, wallahi fuzge mayafin kawai. Haka sabon manzon Allah suke. Allah ka samu dace. To na taɓa cewa sallah tana da doka 12,000. Inna masalat salat hiya 12,000 mas'ala mawjudatun fi kutubihim mufassala. Tambayar sallah 12,000 ce.
Kuma samammu ne a cikin littattafai mufassala daban-daban daban-daban daban zaka iya haɗa su. Har na ce a wata ruwaya manzon Allah ya ɗauki guda 12, shida a cikin sallah, shida kafin sallah. Wa'annan kuma shidan kafin sallah kowane ɗaya sai da abu uku zai tabbata. Kowane guda ɗaya yana buƙatar abu guda uku. To tun da ba lokaci, in Allah ya kai mu wani satin in na zo, sai a ɗauki shidan nan na farko a tsefe su, tunda ita sallah ginshiƙin addini ce. Tun daga kan neman ilimi shine na farko, aka ce al'ilmu, to ilimin ba zai ba sai ka san abu uku jikinsa, abu uku a jikin ilimi. In baka sani ba dan ka ɗau littafi ka tafi kawai makaranta ta ɗauro shi, me zaka je kai? Shine sai ka je kai karatu, karatun naka i zama ka rena wancan, ka rena wannan, ka rena wannan, kaga wancan jahili ne, wannan bai san ko wannan kaza kaza. Kaga mutum ya shekara 70 na ibada, ka ce bai iya ibada ba. Duk wannan zamanin duk abin da yake janyo haka kenan. Karatun naka ba kai ma asas ba, ba kai ma asali ba, ka ɗauko shi daga inda ake buƙata ka yi shi. Shi sa duk sai kai awon ba haka ba. Wanda kuma kace bai iya ba, shi agun Allah ma an ɗauke masa alƙalamin laifi. Annabi ya ce in ka shekara 70 zuwa 80 duk abin da kai ba za a rubuta ma na kuskure ba. In sallar ce ma kake yin ta a wargaje, haka Allah zai karɓe ta. To shi kuma can a tunaninsa kai baka iya komai ba. To kaga da yayi karatun sai ya gano wasu ilimai a cikin wannan karatun nasa. Da yasa aka ce ilimi ba zai karɓu ba i kyau sai ka san abu uku yayin da ka rungumi littafi zaka to makaranta. Ka san wannan abun guda uku. Sannan na ce bayan wannan ilimi sai me? Ilimi ya samu sai me? Sai alwudu'u, sai alwala. Alwala ba ta tabbata sai ka san abu uku jikinta. Badda fafarillanta da tsarkinta, akwai wani abu guda uku daban ike ga mai alwala, bai kamata ya yi alwala bai san wannan abun guda uku ba. Kuma ga zai tafi gaban Allah. A ya kamata isan guda ukun nan sannan ije gaban Allah. To ka sami ilimi, ka samu alwala, me kake jira? Auqatis salat, lokacin sallah. To lokacin sallah ba zai taɓa yiwa ba sai ka san abu guda uku a jikinsa. Menene abu kawai hayya ala sala sai in ɗau buta? A'a, akwai abu ƙwaya uku da ake so kai ilimin sa. Kana jin kiran sallah ka watsa guda uku nan. Yawwa, kiran sallah ya samu. To kiran sallah ya samu, sai me kuma na gaba? Shine niyyar da zaka ɗauka. Niyya tana buƙatar abu guda uku. Kawai ba ƙudurta zaka zan sallah a zuhur ba, Allah, a'a, niyyar ka haɗa ta da abu uku sai ka jefa wa Allah ita, yanda Allah zai ma cikakke karɓa. To mafi yawanci rashin a karanta littattafan da ika wannan, sai a je kawai burinka ka ɗau hadisai manya ka je kai, da an taɓa ka annabi ya ce ka watso, ka dama ma abun wannan, an ka bishara sai ka yi nan hadisin yayi can. Da yawa hadisi haka suke, za ga mutum tsuran hadisin kaza ya ce ma, in ka ɗauko sharha da sahabbai suka yi mara, sai ka ga to wallahi ashe kai nan kai hadisin ma'aikin yayi nan, kun rabu. Duk hadisin kuma annabi ana so a haɗa shi da bigiransa. Sannan ka sami niyya cikakkiya, sai me? Sai fuskantar alƙibla. Kana tsayawa kalli gabas, sa abu guda uku. Abu guda uku nan kana watsawa alƙibla ta yi, ba kawai tunanin Ka'aba ita ce kawai alƙibla, a'a. Akwai abu guda uku na kallon gabas da ake buƙata kai. Da ka kalli gabas guda, ka kalli gabas, me ka kudurce tsakaninka da Allah ka kalle ta? Ko kawai shikenan sai dai kai niyya ka, a'a. Akwai abu guda uku. Sannan na ƙarshe shine ka tsaya gaban Allah. Mai wahala kana tsayuwa gaban Allah, watsa ma abu guda uku. Tun nan ce fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. To ya kake yi? Kana yi sai ka kawo wasu abubuwa guda ka ginda ya bas. To in Allah da sati zo wannan shidan zami. Waya shidan nan sun isa, uku ukun duk a faɗe su gaba ɗaya. Allah ya samu dace. To shi ne Allah ya ce a tsaye da sallah. Kuma wallahi sallar nan ita ce farkon hisabi a gun Allah. Tana karɓuwa, duk wani zunubi da kake tunani sai Allah ce ku ƙyale shi. Sai a share shi. Sallah duk taima ka fara da shi. Amma inda sallah ba ta yi ba, kawai wani ihu ka tsaya ka ne na wasu abubuwa daban, to ba shi ba ne. Sallah in tana karɓuwa, inna salata tanha anil fashai wal munkar. Sallah tana hana manyan zunubai da ƙananan zunubai ma. Saboda haka in dai kana yi tana karɓuwa, za ka ga ka rage wasu abubuwa. To shine sai Allah ya ce a tsaye da sallah akan lokatanta da sanin haƙoƙinta. Wa atu zakka, sannan a bayar da zakka. Zakkan nan guda uku ce, akwai ta kuɗi, akwai ta noma, akwai ta dabbobi. Badda wannan ba wata zakka. In kai kai wani abu to kyauta ce ka bayar. Amma nan guda uku, Kowanne akwai dabobi ƙanana akwai adadin zakkarsu, dabobi manya akwai adadin zakkarsu, kuɗi akwai iyakar da suke buƙata su kai zakka da inda za ka bayar da su, da inda kuma ladubansu, da wannan aka ce ka baiwa na gida ko na waje, da kuma yanayin kuɗin da za ka riƙe ka bayar da shi. Dan akwai kuɗin da ba a so ga su na zakka ne, ba a so ka ba da su a wannan halin. Kuɗi sun farfashe, annabi ya ce ka ba da sabon kuɗi wanda in ka bewa wanda ka bai zakka ya rinka ma baya so ya kashe saboda kyansu, ya rinka lallashin kuɗin ya ta lallace, sai dai dole ya sa ya kashe dan ba sai su kawai. Haka ake son zakka in ka tashi bayarwa. To wa'annan su ma fannin su ne daban. To Allah subhanahu wataala ya ce a bayar da zakka. To kaga wa'annan abubuwa kalmomi ne wanda Allah ya taro su a wannan aya. Allah ya ce summa tawallaitum, sannan kuka ba da baya ga barin wannan dokoki da Allah ya sa muku. Duk wannan abubuwan da Allah ya faɗa a yanzu ka ɗauka, kamar yadda Allah ɗin ya faɗa, duk an ba su baya illa qalilan. Shi ma haka Allah ce illa qalilan minkum, sai kaɗan ne daga cikin ku in sun ji gargaɗi na suke ƙoƙari su aikata. Allah ya ce wa antum mu'ridun, yanzu ku kuna bijire min akan abin da na zaɓe ku na girmama ku a kansa. Duk wannan abin Allah girmama mu yayi, ya zaɓe mu ya ce idan mun yi ga irin sakamakon da zai bayar. Yasa kullum annabin ya haɗa sabai sai ce ku gode wa Allah da ya zaɓe ku kuka yarda da shi, yarda da ku. Akwai waɗanda da bai yarda da su ba suna can yan wuta ne, zaman wuta kawai suke, da sun mutu wuta ce makomarsu. Kai ku Allah ya yarda da kai, ka yarda da shi, ya yi kiranka ka amsa, ya ce ka zo ka bauta ma, zai tsaye da kai a ran alkiyama, zai ma sakamako. Shikenan sai kai ta godiya ga Allah, ba ƙaramar kyauta Allah ya maka ba. Shi yasa ga musulmi baya ibada, ai musulunci ya lalace masa. Allah ya sa mu dace. Alhamdulillah. To bismillah.
Mai tambaya ta farko yana cewa an bin mun maraya amma gashi har na tsufa, kuma marayan har yayi tafiya har tsawon shekara fiye da uku bai dawo ba. Shekara fiye da uku ma bai dawo ba. Eh, to shine ya ce ya zan yi da wannan, ya zan yi da dukiyansa?
To ai tunda yana nan a raye, shi ma kuma yana nan a raye, dukiyar maraya an ce kada ka ajiye ta in ta kai yanda zakka za ta ci, ka bar ta zakka ta cinye, ka kai wannan. In kai wannan shi marayan kai masa mugunta, ɗayan uku za ka yi. In ya kai kuɗin gida ka sai ma gida, in ya kai fili ka sai ma fili gun da ake sha'awa ba gun da ake kinsa ba. Ko kuma ka juya masa, in ka juya ka rinka raba ribar, ka yi amfani da ita ka ajiye ma wani, haka dama aka ci. Ka ci, ka sha, ka yi sutura a ciki ba tare da kai maɓarna ba a cikin riba, dama haka aka ci. An gane ai. To tunda yana nan shi ma yana nan, ko ba ya riƙe dan ya zalunce shi ba ne, a'a ya ririta ma ita. Dama maraya in bai balaga bai mallaki kansa ba a so a ɗau dukiyarsa a bashi. Ko ya zo yana rashin kunya ina zage-zage ka a bashi, a riƙe mai ita. Illa idan wani abu ne ya kamata a yi masa, bai da mataimaki kamar inda na faɗa ɗazu, a sa shi a makaranta a ringa ɗan taɓa wannan abu ana bashi kuɗin makaranta ana biya masa, to wannan babu laifi a yi ma wannan. Amma kar a bari ya ƙare tas a gun karatunsa ba tare da aririta ma ita ba. Ko wani mai tsoron Allah sai a samu a cikin masu kuɗin unguwa, to wallahi wannan dukiyar marayawa na ce, don Allah a taimaka a duba Allah a riƙe ma ita. Shikenan yan riba a rinka taimakawa ana ɗan bashi wani abu, dama haka aka ce ai. An gane ai, tunda ina nan da ransa. Allah ya taya shi riko.
Amin amin. Mai tambaya ta biyu ce a cikin Alkur'ani akwai wani mutum da ake kira Taqiya, wai shin musulmi ne?
To taqiya ai na sha yin bayanin sa a kissa Maryam alayhi salam. To shi wannan taqiya mutum ne a Bani Isra'ila. Ruwaya ta rabu gida uku. Na farko dai fasiki ne. An gane, fasiki mazinaci ne. Dan Qur'anin ya ce fasiki to yana nufin kafiri wanda baya yadda da Allah ba. Mu kuma a Hausan mu in ka ce fasiki sai a ce wani mutum ne mai neman mata da makamantansu, ko? Yawa, shi kuma Qur'anin ya ce fasiki to wanda wai baya shari'a da Alqur'ani, Allah ya kiransa fasiki. An gane. Shi kuma wanda baya shari'a da Qur'ani ko da musulmi ne Allah ya kiransa da wannan sunan, kuma sunan ya bi shi. An gane ai. Saboda haka shi taqiya mutum ne a Bani Isra'ila irin dan iska haka mai tsara hanya, in ya gama ce ya zina da ita. An gane ai. To shine sunan ne ya dace da wani suna mai kima. In an ce taqiya kamar mai tsoron Allah haka, to shi kuma sai ya zama sunansa ne shi akan kansa. An gane ai. Yawwa.
To akwai suna. Yawwa, za ga mutum sunansa mai kyau ne amma aikinsa bai da kyau. To shi ma kama haka ne. Yawwa.
Mai tambaya ta gaba yana cewa yawan karanta istighfari me yake jawowa?
Yawan karanta istighfari ya jalibur rizqa, yana janyo arzikin duniya da na lahira. Haka ma'aiki ce. Kuma yana sa ku zauna da Allah lafiya. Yawan istighfari yana sawa in ka roki Allah, Allah ya biya ma bukatarka. Dan in kana ta addu'a, kana ta addu'a ta ki shiga, mannewa istighfari. Ka ɗauro kana wasu laifi ne, Allah ba ni kaza, ba ni kaza, sai ya hana ka, sai ya ƙara matsa hanyar ma. To wannan matsewar da ya baka taɓa roƙon Allah kai haka hannunka ya dawo bai sako ma ba, a taɓa yi ba. Amma abin da manzo Allah ya ce, in ka matsa ka matsa, in kana da laifi, idan Allah yana son ka sai ya hana ka wannan buƙatar da kake so, sai ya ɗora ma ita a mizani ta faranta ma ranar alkiyama. Kaga an biya ma buƙatar ka. Amma kai abin da ka so a baka kuɗi, kai gida, kai mota, kai waye da so kai aka so. Shi kuma abun Allah alaka ku da shi baka aljanna. To ka ji dalili. Shi sa annabi ce in dai ka daga hannu ka roki Allah to zai amsa maka. Amma amsa ma da zai ko ikan kare ma zunufi ko ya aje ma ya dora ma akan mizanin ka. To idan kana so kuma Allah ya baka wannan abun kai tsaye, to riƙe istighfari. In za ka yi kai kamar 1000, sannan ka shigar da bukatunka, kai karanta sunayen Allah da kake so ko ayan Alkur'ani da kake so, sannan ka roki Allah. Wancan istighfarin ya wanke ma zinufai, sannan kuma ka ɗora buƙatar da kake so Allah ya biya maka. An gane? To shine dalili.
Allah ya ƙara lafiya. Da tambaya ta gaba yana cewa yin ya inganta cewa duk wanda ya karanta salatul fati ɗaya ya fi ya karanta alqur'ani 6000. Shin ya wani yake ma?
To ba wani abu da za a karanta wanda ya kai aya Qur'ani ɗaya ma, ba ma ya fi Qur'anin ba, ɗaya aya ɗaya ma babu shi. Ka gane? To ai shi Qur'ani batun ka karanta wani abu fi Qur'ani babu shi, maganan ma babu ita. Wannan kalmar ba haka aka ce ba. A cikin Jawahirul Ma'ani, littafin Shak Malam Aliyu Harazimi, ba shi ya magana ba ne? A ciki ne, ina da shi, babi ne guda aka yi. Ba sa ice ya fi ƙur'ani 6000 ba, ba haka aka ce ba. Misali, ba ma'aiki ya ce an karanta ƙulhuwallahu kafa uku da bismillah kamar ka sauke ƙur'ani ne. Ka gane? Yanzu yayi daidai da wannan ya fara karatun alƙur'ani daga alifun zuwa nas, za su yi daidai kana jin da shi? Ko za su yi daidai? Ba za su yi daidai ba. Amma sai aka ɗau falalar ƙulhuwallahu, aka ce duk karanta ta ɗaya daidai take da izo 20. Waye faɗa? Manzon Allah ne. Falala kenan. Ana magana akan falalar abu ne, ba ana magana an ce in kai umara, umara guda ɗaya idan kai ta fi duniya da abin da ke cikinta, in dai Allah ya karɓe ta, umara ƙwaya ɗaya kawai. Idan kai umara guda ɗaya za a baka ladan Abubakar da Umar da Usman da Alkabisi kuma ko ka ba Abubakar. To falala ce in ana faɗa ana kwaɗaitar da kai dan kai abu kawai. Amma batun cewar ka karanta salatul fatihi kafa ɗaya ta daidai da aya Qur'ani ɗaya, wannan babu shi a rubuce. Ba ma ɓoye Qur'ani ba duka, bare ma 6000, ba haka aka ce ba. Aka ce falalar salatin annabi. Ya ce in ka ce kai salatul fatihi ko ka karanta salati Ibrahimiyya ko ka karanta wani salati da wata siga wacce wani bawan Allah iwa manzan Allah, ka gane, Allah zai ma guda 10. Farko abin da suka ce. Amma Qur'ani a wata ruwa ina da aya a 6666 wacce aka fi tafiya a kanta. In ka karanta wannan Qur'ani so 6000, ba inda Allah ya ce saboda yawan ta karanta Qur'ani ni ma Allahu zan karanta ma Qur'ani. Sai ce lada zan baka 10, duk harafi ɗaya 10 zan baka. In a sallah ne duk harafi ɗaya lada 50 zan baka. In ka ce alif lamim kana da lada 150 a cikin sallah, harafi uku kenan. In kuma ba a sallah ba ne kana da lada 30. To a ce ka sauƙi aka, Allah ya ce zan baka ladan karanta alkur'ani. To idan mutum kuma ya salati ƙwaya ɗaya Allah zai ma guda 10. Wannan ya tabbata a duk hadisan manzo Allah, kowa ya san wannan, ba a ja ba ma akan wannan dama. Ya ce to idan Allah ya ma goman nan ƙwaya 10, sai wannan i karanta Qur'ani 6000, Wannan shi kuma salati karanta ƙwaya ɗaya Allah yi masa 10. Sai aka tattara ladan karanta Qur'ani 6,000 ɗin can aka ɗora a mizani. Sai aka ɗauko ladan da Allah yi ma salati ƙwaya ɗaya daga cikin goman ba goman ba ɗaya za a ɗauko wannan Allah ya shi Allahu ya da kansa. Aka ɗora akan wannan ɗaya mizanin, kana jin da wannan ladan na hadisi da ladan ƙadimi wa zai rinjayi wani? Na Allah ne zai rinjaya. Aka ce to falala aka ce ba fi ba. Ai ba abin Qur'ani, me yafi Qur'ani? Ai ka ce ga wani abu ya fi Qur'ani ya kalama kafiri, ba abin da ya fi Alqur'ani shine ka'ida. Amma falalar abu, falala a ciro abu daga abu a ce in kai kaza za a baka kaza, wannan haka ne. Kowa nan ya da cewa kai manzon Allah salati ɗaya Allah zai ma 10, idan kai 10 zai ma 100, in kai 100 zai ma 1000, in kai 1000 an yanta ka aljanna. Kaga falala daban kenan. To wannan shi aka faɗa, ba an ce wai wani salati kowane iri ko salati ibrahimiya ai bai fi Qur'ani ba. Tunda salati ibrahimiya ai ba a cikin Qur'ani, ko a Qur'ani yake? Ba a cikin Qur'ani. Yana salatin manzon Allah, yana hadisin ma'aiki. To ko shi ka karanta ba za ka ce ya fi ayar Qur'ani ɗaya ba, a'a. Akwai ayar Qur'anin da ta zo a yi inna Allaha wa mala'ikatu, ita zo da shi. Ko sai aka tambayi annabi ya za a yi ma salatin, Jibril zo ya za a yi mun salatin, ya karanta annabi, shi kuma ya karanta sahabbai. Ya fi kala 40 salatu ibrahimiya, sai wanda ka gani sai ka ɗau littattafan hadisai. Wancan sahabin ya ce kaza, ya ce wani an yi da matan annabi salatin, wani iya ƴaƴansa, wani kaza, gashi nan kala kala. Sai wanda shi kan salatu Ibrahim ba ɗaya ba ne ai. Wancan za a je nasa daban, wannan daban, kuma duk salatu ibrahimiya ne, duk kuma ya fito daga bakin manzon Allah ne. Kamar kira'a ce ta karatuwa ka misali, ba akwai malam Warshi ba, akwai malam Hafsu, akwai wasu daban-daban, akwai mai kira amma da in yi zo ya a nan duk tashi za mu yi muna bin sallah, ba za mu bi shi ba wallahi. Duk ba in kaji akwai wannan yake karanta ula odo berebene meleke ne elehe, kira'a ce tana nan a rubuce ba, baka isa ka ce da aka yi irin wannan sai dai Ali ce kai kai tsaya, wannan kuskure ne. Aka tafi gaban manzo Allah ya ce Ali ya kaji, sai karanta yadda ake karantawa, kai ba shi ba ya karanta ya ce duk haka na ji daga Jibrilu. Takwace kira'as duk wacce kai tayi, sai dai wannan aka fiye a garin ku shi zaka yanzu wannan da nai liman da wannan za a ce uzu billahi sai a tashi. Ka gani? To kuma kira'a ce ai, ba za ka ce wannan ba kira'a ba ce, ta fito daga bakin manzon Allah ne. Amma a zo a karanta ta a cikin mutane tunda ba saba yi ba, kira'an nan bi ake hamsuwar shi. Kana gota mutum daga wannan ma wallahi bi ka sallah sai ya ji baka iya ba. Duk yanda kai da gyara ta, saboda a wannan tsarin zaka tafi da shi. To kana karanta kana meleke nes ilahi, ai kaga ji da wani irin karatu ka zo da shi daban. Yawa, to ka gani kuma kira'a ce. To kamar irin waɗannan abubuwa duk suna da yawa. In ka ce wai wancan ka yarda da shi wannan kaza, ba haka ba ne. Shi yasa ake so kowa ya kansa adalci. A ciki ne ya faɗa ya kawo wannan kalmomin, ice falalar karanta salatin annabi, ice ko karanta salatul fatiha aka yi cikin Jawahirul Ma'ani. Malam Aliyu Harazimi shi ya littafin ya haɗa shi, tarihin shi Ahmad Tijjani radiyallahu anhu a cikin sa da abubuwa kala kala a ciki. Ka gani shikenan abin da ya kawo da ita kanta salatul fati din kuma da ake cewa wahayi ce, ba wai sa ice Allah ya aiko min Jibril ya kawo wahayi ba, ba haka ya ce ba. An mun wahayinta a cikin bacci, a bacci ya ce. Kagan aka yi adalci ana ta yaɗa ya ce wahayi ce, kowa ya karanta bayan annabi ba annabi kafir, me ya janyo haka? Ba haka ba ne. Shi ba ya ce ido biyu aka kama ita ba, a bacci ne, a mafarki. Mafarki kuma gaskiya ne. Sura guda, suratu Yusuf a cikin Alkur'ani, sai da annabi Yusuf shekara 40 sannan ta fassaru. Duk mafarkin da ya yi babansa ya ce ka shiru da bakinka, kada ƴan uwanka shedan ya sa su kulla ma kaidi. Duk da haka Yahuza shine babban dan annabi Yaquba, karab sai ji yana ji ko sai ya zame ije Lawi, Shamunu, Sa'adanu, Subhanu, wa da duk itara su. Ce wallahi kanan mu ya mafarki, shi yasa baban mu yake ta dokin sa. Yayi mafarki shine sarki, mu kuma yaransa ne ma, wai a kasan sa ma muke. Wai sai yake cewa ya mafarki taurari 11 da rana da wata wai su ne masu sujada. Kun san fa taurarin na hannu mu ne, rana da wata baba ne da baba. Suka ce to ya za a ce mu kashe shi kawai, a kashe shi. Suka kulla ai haka din, haka suka yi. Kaga amma bai fasar ba sai da ya shekara 40 Ya zo ga uwar ga uban ga shi akan gadon mulki, su kuma yan uwan gasa ka sun durƙusa. Sai Yakubu ya ce ya ɗana, yau ne tawilin mafarkinka, ga su yan uwanka 11 sun durƙusa shine sujadar, ga babanka a ƙasan ka, ga ni babanka a ƙasan, kai kuma a kujera kai sama da mu, su 11 duk ga su gaba ɗaya. To kaga in ka duba wannan ai mafarki ne. Kudan zuma an ma wahayi, amma annabi ne ko annabi ne shi kudan zuma? Amma Allah ya ce mun yi wahayi ga kudan zuma, sai ka ce to kudan zuma ma annabi ne saboda an ma wahayi. Qur'ani ne karar ice mana yi masa wahayi. Mahaifiyar Annabi Musa an mata wahayi, annabi ce? Ba annabiya bace, amma kalmar wahayi ba wani abu ne wanda ike janyo rigima ai ta yaɗa shi ba, kalma ce mai zaman kanta a ji. Kuma in ka ɗauki hadisan Annabi alaihi salatu wasallam akwai wahayi kala kala da aka yi wa tururuwa ma an mata wahayi, tururuwa a hadisi an mata wahayi, ta ga kaza, ta ji kaza, ta yi magana ma. To amma bata zama annabi ba. To shi sa dan ya ce kawai ina ta roƙon Allah ya bani wani salati da zan wa manzon Allah ya cika duniya. Da ya rinka la ilaha illallah, la rinka yi da rana da safe da daddare da safe, kullum yake yi, kullum abin da yake kenan, dare da rana, safiya da yamma. Sai da abin ya ratsa sai ya salatin manzon Allah 50,000 daga safe zuwa dare, ya rufe kansa itai itai, sannan bai da salatul fati. Amma da Allah ya taya bai wajen gari ya fito yana bacci kamar irin nan haka, sai mafarki sama ta yi haddari daga gabas, sai ga wani bakin haddari, a cikin bakin haddarin akwai wani farin haddari, sai ga an ɗauki wani mashi an soki wata farar azurfa takarda, an cillo daga cikin wannan haddarin ta to wur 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 ta zo can ta dira a gabansa. Yana mafarkin sai ya tayi zaune, sai ya ɗauke ta izare ta daga ciki, sai ya duba haka sai ga an sa Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliq wal khat haqqi zuwa ƙarshe. Ya tayi ya tayi ya tayi in rinka duba baƙaƙen ya haddace, yana farkawa sai ya ɗau alƙalami da tawada da takarda sai ya rubuta ta. Da ya rubuta ya duba i gani, sai ya je makaranta gun malamansa, ije ta an da'ira ana karatu, sai ya ce salamu alaikum, ala gaba ta malam, jiya an mun wahayi. Sai aka ce kai wahayi me? Yace a mafarki ne ka ganta. Sai ce oh, ji muke wahayi a turo ma mala'ika. Kaga mafarki kan ina cewa mafarki sai suka tsaya, sun san mafarki ne ai. Wani abun na mafarki gaskiya ne, wani abun kuma yana zuwa da rikici an sani, amma mafi yawan mafarki alhairi ne. Dan manzon Allah ce kaso 60 ne daga cikin yankin annabta shi mafarki. Haka manzon Allah ya ce babu mafarkin Annabi Muhammadu a cikin littafin Buhari duk akwai wannan da na gaya maka. Kaso 60 ne daga cikin annabta ba daga cikin 100 mafarki wannan da ka gani. Kaga manzo Allah ya faɗe shi ya tabbatar da shi gaskiya ne. Izo ya karanta musu, duk malaman da suke gun kasa fassara ta suka yi, kowa da abin da ya a ce kaza, wannan ya ce kaza na fahimta, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza. Ko wani yanzu na fare ma sai in ma awa 1.5 akan salatul fati, ina gaya ma kowace kalma abin da suka rinka faɗa akan sa salatul fati. Amma ba a ce tafi Qur'ani ba, a salati ne na manzon Allah. In ka karanta Allah zai baka lada a kansa. Shikenan abin da ake cewa. In kai niyya cewa nayi ne dan matsayin manzon Allah, tunda kalma ce bata karye larabcinta bai karye ba, bata soki annabi ba, bata soki wani ba, bata musharaka da Allah ba a cikinta, ba inda aka ce annabi dan uwan Allah ne ko dan Allah ne ko suna da alaka da Allah ta jini ko ta wani abu, a bawan Allah ne. Matsayin da Allah ya bashi ne kawai a ciki. To me abin laifi a cikinta? Ba ta da wani laifi. Ko dama ba sa aka ce kai sai ka karanta dole ba, a'a. Wannan iya yadda da ita salatin annabi ne, in zai yayi, in ba zai ba iwaninsa shikenan. Ko ba a ce ma dole sai kai ba. Allah ya samu dace. Yawwa.
Mai tambaya ta gaba yana cewa menene adadin izawaka akan arziki?
Na?
Karanta izawaka akan arziki.
To Allah ya gafarta mana. Kan neman arziki ba gaskiya ne. Annabi alaihi salatu wasalam ya ce ayoyi 8 a cikin Alkur'ani suna maganin aljani da mutum, kursiyu da fatiha. An gane? Ice ayar da tafi girma a cikin Alkur'ani ita ce ayatul kursiyu. Ayar da ba kamata a Qur'ani gaba ɗaya, ba kamata a cikin Attaura da Injila da Zabura da sauran littattafai. Ayar da ba kamata a gun Allah ita ce Fatiha, ita ce uwar Qur'ani, Ummul Qur'an, sab'ul min al-masani wal Qur'an azim.
To sai annabi ce ayar da za a karanta ka fita daga talauci Allah ya azurta ka ita ce iza waqatul waqi'a. Shi haka annabi ya ce. Adadinta ko malamai suka yanki. Ka san annabi ce kaza yake cewa, sai ka ɗauki iya gwargwadon ikonka. To in wancan malamin yayi 10 yayi yayi ya ga bai huda ba, sai ya ƙara, sai ya 20. Idan ya kama 40 ya ga tayi, to sai ya ce duk wanda ya karanta ta kafa 40 zai yi kaza. Saboda shi a inda ta zame masa an amsa masa 40 ta amsa masa. Shi sa duk malaman baya 41 ake karanta, kwana 41 kafin ka haɗa ta sun ce Allah zai azurta ka, kuma haka ne. Ana so duk dare ka tashi kai, a ce kuma ka ta karye maka, duk dare ka yi ta kafa 41, iza waqatul waqi'a zuwa ƙarshe, zuwa kan azim, a ce ka yi ta kafa 41, ka sa wata buƙata mai wahala a gaba. Kullum kai ka ce Allah dan tsarkin wa'annan harfa naka, Allah kai mun kaza. Dama haka ake, kai tawassuli da wa'annan harfa. To in Allah da ba za ma ka rufe kwana 40 din ba, za ga bukatu suna ta bujurowa, za su talartowa. Wani ma suka samu sai ka daina yin ta. In ka daina sai Allah sai ya janye, sai ka dawo sai ka komo. To shine dalili. To duk dare 41, amma a kowanne suke yin kafa bakwai. Kafa bakwai, 41 su 41. Amma a ce tafin ɗin waje kaza za ka danna, duk sunaye ne ga su nan. In fir'auna ne ga zamaninsa kawai sai ka danno, duk barnar da ya sai an nuna ma ita. Haka idan wazirinsa ne Hamana, haka idan Namaruzu ne wanda suke zamani da Annabi Ibrahim, shi ma za ka danno, da irin waɗanda suke zamani da su. Idan annabuwa ne kake so ga annabuwa ne, komai dai da ka sani na rayuwar nan duniya, to Allah ya tande shi aljanna, mai kyau ba mara kyau ba. Shi yasa manzo Allah ya ce ba wani abu da ka taba gani a nan na duniya da wannan nan gaba za ka gan shi, face Allah ya tani kallonsa a cikin aljanna. Amma a wuta ba a samun kallo, kowa ta kansa yake a cikin wutar ma. Dan wuta a wuta baya ganin dan uwansa dan wuta. Dan aljanna ko da zai shirya ya tafi ziyarar babansa, ɗansa, ƙanansa, ƴan uwansa, abokansa, maƙotansa, in sun shiga aljanna dan aljanna zai kai musu ziyara, a gaisa ai komai, shi ma izo gun kai ma ka zo gunsa, a haɗa dandali wanda za a haɗu, na can izo na nan izo, a zo a tattauna inda aka yi ibada a duniya, a rinka hira. Kai ai da na san haka ne ma ni sai na ninka, kowa da irin hirar da yake. Sai wani ce ku dai ai munna ma a haka da aka kuɓuta, wasu suna can suna shan azaba. To haka ake so ai, Allah ka kuɓutar da mu. Ai kowa duk abin da yake so yake kuɓuta wannan ranar. Me yasa in annabi ya abu ai koyi ake da shi? Sai ake cewa in kun gane abu wanda za ku riƙe abun ku aikata shi, na san amfanin sa abun Allah. Shi yasa ji manzo Allah ya ce da sabbai to karanta Qur'ani, ku sanar da ƴan Qur'ani. Wannan ije gaban Allah bai da Qur'ani ya shiga uku, kowa ya shi ya shiga uku, ya lalace. Ka je gaban Allah baka da Qur'ani ko izo ɗaya ko rabin izo, kana cikin tashin hankali. Allah ka samu dace.
Amin. وإذا أخذنا ميثاق بني إسرائيل لا تعبدون إلا الله وبالوالدين إحسانا وذي القربى واليتامى والمساكين وقولوا للناس حسنا وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة ثم توليتم إلا قليلا منكم وأنتم معرضون.
Allah ya ce ya annabi Muhammadu alayhi salatu wassalam, a lokacin da muka riƙe alƙawari ga bani Isra'ila muka ce la ta'buduna illallah, kar ku bauta kowa sai Allah, wa bil walidaini ihsanan, uwa da uba, ko uwa ita kadai ko uba shi kadai ihsana. Allah ya ɗauki amana su ya danka hannun uwa da uba. To Allah ce duk wata kyautatawa da za ka yi uwa kai mata, duk kyautata da za ka yi uba kai masa, ka haɗa su guda biyun kuma ka kyautata musu. Shi yasa Qur'ani sai ya kawo maka uwa da uba me tsakaninka da su ihsan, ka ba su abinci mai kyau, Ka ba su abin sha mai kyau. Wajen kwanciya su ka je ka duba, kada kai ka kwana kana mun shari su kwana suna tara ruwa a ɗakin su, kana sane kana ɗansu, kuskure ne. Shi ake kira da ihsan. Ka ɗinka kaya masu kyau, iyayenka suna cikin tsumma, kana kuskure. Ka ci abinci mai kyau ka ba su da tuwo ɗumame, kana kuskure. Yanda ka gyara gidanka haka ake so ka zo ka gyara su. Ba sa jin daɗi, suna son jin daɗi ai. Yasa ka ce ka ihsanin ɗin ba da Allah ya ce, manzo Allah ya ce da sabai ya kuke bujiro kalmar ne ba kwa ihsanan ɗin, amma ba ga su ga annabi bare mu. Yaya ba kwa ihsanan ɗin? Kyautatawar annabi idan ya ga rigarka mai kyau, izo ya ga ta tsohonka ya gal ya gal, sai ce kai ba ka ihsana. Allah ce ka kyautata ta ƙarshe ga mahaifinka, kamata ma ka fasa yi kai mar sannan ka yi. To wancan zamanin kenan, bare kuma wannan. Wancan ga su ga mai maganin shine manzo Allah. Da ya ga laifi zai ce kai kaza ba, kai kaza. Me yasa Jibril izo bai manzon Allah labarin wasu mutane wanda mashahuriya ce kissarsu? Mutane guda uku Allah iware dan ya nuna mana matsayin kowanne daga cikinsu. Kuma shi sa manzo Allah yake cewa yana da kyau kowane mutum yayi wani aiki wanda idan yayi aikin ya ce Ubangiji dan aikin da ne na kaza, in dai ka karɓa Allah kai mun kaza, Allah zai maka. Haka Mu'az yayi, Mu'az bin Jabal yayi wani abu na bajinta, ba wannan isa ne daga shi sai Allah kawai. Da ya tashi tawassuli ice Ubangiji na yi abu kaza dan kai Allah, in dan kai ne kuma ka karɓa Allah kai mun kaza, Allah ya masa. Amma da ya faɗa ai abun alheri ne, mace ce yake so, mutum huɗu suna so, ba wannan yake kuɗi, ya zo gun annabi, sai annabi ce mato kada wani i nema a cikin neman dan uwansa. In dan uwanka ina nema haramun ne ka je ka nema. Nema shine ya je iyayensa sun je an yi tarakuni an karkata, kai kuma kawai sai ka tsallaka kai ma ka je dan ka lalata wannan abu, to babu kyau. Kaga da ita shi abin da ya ma marayu ne na makotansa, ruwa ilalata gonarsu, sai ya kira su su biyu ne, ije gonarsa wacce take a Uraiha, yace wannan gona ban da kamata ku biyun nan na ba ku saboda Allah, kar ku gaya kowa, daga ni sai ku sai Allah. Suka taho da shi gida, ya ɗauki dirhami 2000 ba su, wannan 1000, wannan 1000, yace ku riƙe amana ta, kar ku gaya kowa. Kawai da annabi faɗi wannan kalma sai koma da baya, Allah na ci da marayu dan kai, na kyautata musu dan kai, Allah in ka karɓa wance da nake so Allah ka ban ita. Shikenan maganarsa ta ƙare, shi addu'arsa ta ci. Kowanne daga cikin masu neman ijanye yana zaune, aka zo aka ce ya Mu'azu, yarinya ta waje kaza, babanta ya ce a kirawo ka. A annabi ya hana, yana so fa, annabi ya hana wani ina ciki wani ji, aka ce ai ba kowa yanzu. Sai ce Allah na gode, ifaɗe sujada, ya ce abun nan da ne ka amsan addu'ata. Kuma shikenan amsa addu'ar. Ina zuwa banta ya ce na baka, ba kowa a ciki, kai kaɗai ake jira. Shi sa manzo Allah ya ce Jibril ya ce da ni mutane uku ne suka fita suke tafiya. Suna cikin tafiyar su iska ta taso tana ɗauko dutse tana cillar da shi ɗaya, tana tumɓuke bishiya, suka ga ƙaton dutse da kogo suka faɗa. Dutse ya to a guje sai manne itoshe su. Sai suka ji wani hatifi ya ce ba za ku taɓa kuɓuta daga nan ba, ko dai ku mutu ko ku yi tawassuli da kyakkyawan aikin ku don Allah ya ƙwace ku. Abin da aka gaya musu kenan. Sai kowa ya kalli kowa, su uku ne. To in yanzu ne sai dai mu mutu wallahi, in yanzu ne sai dai a mutu. To haka ne, kaga su a can wannan ya kalli wannan, wannan ya kalli wannan, wannan ya kallaci wannan. Sai ya ce kai me kai? Ya shiru ya ce to ya Ubangiji, ni ina da wata ƴar ammina, ƴar amminsa ce, ina santa irin yanda ɗa namiji yake son ƴa mace, kuma sai zuciyata ta yi mata soyayyar in tara da ita ba tare da na aure ta ba. Na rasa hanyar da zan bi in mata magana, sai yunwa ta faru, sai ta zo unguwarmu ta samu a gida ni kaɗai. Na zo ka taimaka min dan Allah. Sai na ce mata zan taimaka miki amma ki ban kanki. Ta ce Allahu ya hana. Na ce to shikenan, ni ma ba zan iya baki kuɗi na ba. Ta fita ta tafiyar ta. Yunwa ta kai yunwa ta dawo, kai min abun nan dan Allah. Ya ce ni ma dan Allah ki ban abun nan. Wai fa ta bashi kanta da kanta. Bayan da za ta ce to dinariya 100 nake so, ice ni kawai in dai dare ɗaya kika ban shikenan. Ta ce to zo mi. Tsakiyar dare gida ne ba kowa, i shiga da ita, i cire kayansa, ta cire nata, sai da ya hau tsakiyar cinyarta da cinyarta.
Sai ta ce kar ka sa wa zobe sai a cikin haƙƙinsa. Kawai sai ya tashi, sai mai da kayansa, sa kayanki ta sa. Ya koma gu ɗaya yana kallon tana kallonsa. Kusan biyun dare aka yi wannan har gari ya waye. Sannan ya ɗauki dinariyan nan guda 100 ya bata, ice to na baki wannan dan Allah. A cikin wannan kogon yake wannan kalma, yake gaya abokan, ice Ubangiji idan tsoronka ne isa na ƙiyin wannan abu, kuma idan dan kai na mallaka mata dinariyan nan guda 100, Allah mun shiga bala'i, Allah ka san da muka fitar da mu. Sai aka ji kakas kakas kakas, sai dan buɗe kaɗan, kowa ya leƙo waje. Sai ce to na kuɓuta, saura ku biyu. Shi ya kuɓuta ai ko? Eh, kaga shi ya kuɓuta. Shi kuma ɗayan sai ya ce to ya Ubangiji, wasu mutane guda uku na sa su aiki, kowa na bashi dirhami goma goma, biyu suka karɓa, ɗaya sai ce ajiye min amana, sai na karɓa. Ya tafi bai dawo ba wata ɗaya wata biyu, sai na sai akuya guda biyu ta dirhami biyar biyar. Suka rinka haihuwa har ta kai na canja na sai raguna da tinkiyoyi, har ta kai na sai shanu, na sai raƙumai, har na sai fili, har na sai bayi. Shekara 10 cir sai ga wannan mutum ya damun ya canja kama. Ka gane ni? A'a, ni ne wannan ka taɓa sa na aiki, na baka ajiyar dirhami guda 10, su na zo ka bani, matsala ta taso min. Sai na ce maka ga filin gonan nan da raƙuma da shanu da mutanen da suke ciki bayin nan, wallahi dirhami 10 nan ne. Kama kayan ka tafi, ka sauke min amanar da na riƙe. Izgili na ka mici, a'a wallahi kullun tunani na ka zo karɓa amanar ka, kaga fitata daga cikin gonar. Sai za mu ya fita ibar man wannan kayan. Ice Allah in dan kai na bar wannan dukiya dan tsoron tsayawa gaban ka, Allah ka fitar da mu. Sai kakas kakas gun ya tsage. Yace alhamdulillah, saura kai. To ai kowa yayi Allah ya amsa ko? Ai kai abu Allah ya karɓa, ka san ya karɓa, ba ƙaramin jin daɗi ba ne, ai ni'ima ce. Shi kuma sai ya ce to ya Ubangiji, ina da uwa da uba guda biyu, abincinsu da abin shansu yana hannuna. Sai na fito wata rana yin ciyawa ta dabbobi, sai lokaci ya subuce min, kan in dawo farkon dare wajen 11 dare misali, sai na tarar da babata da babana suna mayafi ɗaya suna bacci. Yanda zan yi in tashe su ni ko ba zan ba, ina zuwa mata na suka ce kai muke jira, yara ƙanana suna jin yunwa, dabbobi suna gaina suna ta kuka don in buɗe yanzu ba musu. Sai na ce ku bari in bai babata ta ci babana isha, shi ne mafi girman haƙƙi a kaina fiye da ku. Na ɗau abincin na je kusa da su, na gansa a mayafi ɗaya, ni ba zan iya taɓa mayafin ba dan ban san a halin da suke ciki ba. Sai na koma gu ɗaya, aka turo min ƴar ƙaramar yarinya tana kuka, to ka ba ta ita. Na ce wallahi ba za ta ci ba sai wa'annan tsofaffin sun ci tuko. Na hana matana, na hana ƴaƴana, na hana dabbobi, ina jin kukansu, sun gani zan ba su, na hana su. Sai da asuba ta keto yana nan a tsugune da abincin a gabansa. Sannan sai suka motsa, sai ya dan fita daga gu ɗaya. Suna tashi ya zo ya ce da Allah ku yi haƙuri, abincin ku na tsare ban baku ba, dan Allah ku yafe min, ga abincin ku fara ci, sannan in je in ci da wasu wannan nauyi ike kaina, ku ne mafi girman haƙi. Suka ci wannan abinci, suka sha, sannan na zo na ci da dabbobi na. Allah in dan tsoronka ne na ƙi ci, na ƙi bai ƴaƴana da matana da dabbobi na saboda haƙin iyaye, Allah in kai ka ɗora haƙin kuma kai dan kai na cika wannan haƙi, Allah ka fitar da mu. Dutsen da ya motsi sai gangare buɗe, suka fito suna kaɗa kan suna alhamdulillah. Manzo Allah ya ce to irin wannan aikin za ku rinka yi, aikin da yake da wahala ka daure kai kuma ka yi shi. Yanzu in yanzu ne sai ce je ki taso su da Allah, shi ba zai je ba, tura zai, ko yarinya ko wani. Ana zuwa a ku tashi wai in ji ne, shi zai yi saboda ba ladabi. Su wancan ai sun koya mana yanda aka yi, shi ma kai ma an ka tashi haka za ka yi. To shi abu na addini idan ya fito to ana so sai ka bai zuciyarka haƙuri za ka iya yin sa. Idan baka bai zuciya haƙuri ba za ka iya bin Allah ba. Shi bin Allah kuma ba ra'ayinka ba ne, yaya Allah ya ce kai. Yanzu wannan ba gashi ba da suka biyan da Allah ya ce Allah ya musu, gashi abun sha'awa. Duk wa'annan manyan da zaka ji ana faɗa su biyayya suka yi wa Allah, Allah ya riƙe su. In kai wa Allah rashin biyayya baka cikin san wannan Allah yake ganin ka da daraja. Amma in kana ganin girman Allah da darajarsa, wallahi in baka shina ba kai ma Allah ina ganin girman ka, yana ganin darajarka. Haka kake a gun Allah, haka tsarin Allah yake. To shine Allah subhanahu wataala ya ce wayanda suka yi, Allah ya riƙe alƙawari ko gabanin Isra'ila ka abota kowa sai Allah, amma iyaye a kyautata musu, wa zil qurba, da wayanda suke makusanta ne. Idan an ce wannan uwa da uba su ne iyaye, to suna da yayye suna da ƙanne, Su ne makusantanka bayan iyayenka, ko wanka ko ƙane ko ya ko ƙanwa. Lalle tunda Allah ya baka shawara ka kyautatawa iyaye, da me akwai wawun adafi ya shigo, da me da ƴan uwa na kusa, ƙanan uba wan uba, ƙanan uwa wan uwa, wa uba ɗaya uwa ɗaya ko uwa ɗaya ko uba ɗaya, duk waɗannan makusanta ne. Wai in ka tashi wani alheri, duba a gida waye kamata kai wa, duba wanka in baya da shi jashi, ɗauki abin yi mas, in ƙananka ne yi mas, ƙanan uba ne, kakka kula da cewa ai baya so na, a'a, me Allah ya ce kai kawai, shi Allah zaka kallata ba dan uwan naka zaka kallata ba. In ka duba ta zamantakewar dan uwa dama ai ba za ka yi ba, amma me Allah ya ce kai, abin da Allah ya ce kai kawai shi zaka duba kai, su shi suke duba su Allah ya karɓe su. Wallahi to gaskiya ne, a wannan zamanin in ka ce ƴan uwanka suna gaba da kai ba za ka yi ba, to kowane gida ma ba za a yi zumunci ba. Amma idan aka ce me Allah ya ce ai, sai ka bar ra'ayin ka ɗauki na Allah dan ka samu sakamako fiye da waɗanda ake gaya ma Allah ya mu sakamako. To Allah subhanahu wataala ya ce da ainihin makusanta, sannan waliyata ma da wanda suke marayu ne, an mutu an bar mutum ba shi da uba shine maraya. Duk da wata ruwaya an ce mara uwa ma maraya ne, amma dai nasi karara wanda babansa ya mutu shine cikakken maraya. Manzo Allah ya ce in ka gani ka shafi kansa daga farkon ka zuwa ƙeyarsa wanda babansa ya rasu, ka kawo wata kyauta kai masa wacce za ta faranta masa rai. In kuma son samu ne ba shi da wanda zai taimaka maka, ɗauki nauyin karatunsa, ɗan abincinsa, ɗan kayan sawarsa, ka yi ƙoƙari ka rinƙa masa. To wannan idan kana wannan Allah zai taimake ka. Annabi Musa alaihi salatu wasalam ya je munajati ya dawo, sai ga wani bawan Allah bai iya sallah ba, sallarsa duk alalace. Idan ya ruku'i sai ya waiwaya sai ya susa. Annabi Musa ce a'a, ai sallah ba a waiwaye ba a susa a cikinta. Sai ga ya yi tafiya sai ya dago, yace a sallah ba a aiki. A takeice dai a haka yi wannan sallah. Annabi Musa ya zo giuta shi ije dawo sai ya ce kai zo, wannan sallar taka ba irin ta Allah yake so ba, Allah baya buƙatar irin wannan sallar, ka je ka canja. Ije ya canja sallarsa. Annabi Musa aka kuma nuna mace wannan sallar ba bate ba. Annabi Musa ya je munajati wajen Allah, sai ga mala'ika Jibril ya zo alaihi salatu wasalam, sai ya dafa wani dutse kusa da inda Annabi Musa ya tsaya. Yana dafa dutsen sai dutsen ya tsage. Jibril kenan da ya dafa dutsen sai dutse ya tsage. Yana tsagewa sai ga wannan, sai Annabi Musa ya ga wannan mutumin da bai iya sallah ba, sai ya ganshi a gefen dutsen a tsaye. Sai ce ah Jibril, wannan ai wani mutum ne a can na bashi bai iya sallah ba. Sai ce yanzu in bar da kai duk duniya ba sallar da Allah yake karɓa kamar ta wannan. Wannan fa da Annabi Musa ya san bai iya sallah ba. Sai ce Jibrilu, wannan me aikin sa? Yace wallahi kawai wasu marayu ɗauki nauyin su. Allah ya ce duk yanda ya ibada shi kuma sai ya karɓi ibadarsa. Kaga kwadaitarwa ce. Ashe kenan baka san wace ibada zaka yi wa Allah ya saka aljanna ba. Kaga shi wannan gashi marayu kawai aka tsaya mata, shi kenan abin da ya iya. Shi sa to idan Allah ya ce ka yi abu akwai hikima Allah a ciki. Ta ɗoro kana da wasu zunufai manya, wannan abin da ka aikata wa Allah shi zai kalla ima rahama, ba yawan aikinka bane dama, taimako ne. To shi sa Allah ya ce maraya a kyauta masa, a bashi karatu saboda bashi da uba, sannan a bashi gun kwanciya mai kyau, ya ɗauki kansa kamar da uba, musamman yara ƙanana. An fi so a tallafa musu kafin girman su ya kai iyaka, su taso samu kansu da ilimi ko yaya, ko na zamaniya ko na addini. Su taso same su da 'yan sana'a, ba za a gansu akan hanya suna yawace wace ba. A ce wallahi kaga baban sai ne da baban sai ina da bi haka ba. To kowane musulmi yana da haƙƙi akan maraya kamar inda manzo Allah ya faɗa. Ba lalle sai naka ba, illa dai an fi son dan uwanka in akwai maraya kai wuf ka je ka ɗauko shi ka riƙe shi. In matarka ce ka ce to wannan maraya ne, maraya ko ma'aiki ya ce na riƙe shi an kyautata masa. A wata ruwaya hadisin Abu Dawuda, wanda ya kyautata maraya to za su kafaɗa da kafaɗa da manzon Allah wajen shiga aljanna. Kaga ko ai ba ƙaramin abu bane ko? Shi yasa da Allah ta hikima, Annabi alaihi salatu wasalam yana dan wata 2 a cikin mahaifinsa irasu. A wata ruwaya wata 3, wata biyun shi aka fi ɗauka. Yana ɗan shekara 6, 4, wacce ta shayar da shi Halimatu Sadiya ta koma ga Allah. Yana ɗan shekara 6 wacce ta haife sai da Amina ta koma ga Allah. Yana ɗan shekara 8 kakansa wannan ya haifi mahaifinsa da kakansa wannan ya mahaifiyarsa a wannan shekarar duk suka koma ga Allah. Yana ɗan shekara 10 Wanda ya haifi mahaifi kakarsa wacce ta haifi mahaifiyarsa da kakarsa wacce ta haifi wacce mahaifiyar, ya koma ga Allah yana ɗan shekara 10, ba uwa ba uba ba wa ba ƙane ba kaka ba kaka ba kaka ba kaka. Shi Annabi alaihi salatu wasalam sai Allah ya jibinci nauyinsa. Sai Allah ya ce wa amma yatima fa amma yatima fala taqhar, maraya kar ku zalunce shi, kar a danne ma dukiya, a taimaki dukiyarsa ma yana ita a ɗaga ma ita. Haka addinin musulunci ya ce. Shi yasa to shi maraya ba a so a zalunce shi, ana so a kyautata masa. Allah ya samu dace. Shi yasa a tarihin Sayyidina Umar ina daga cikin abin da ya na bajinta, idan dare yayi kamar 11 dare sai ya zama gurgu, gurgu yake zama, ya lankwashe kafarsa, ya yi rawani, idansa kawai ake gani, ya rinka tafiya, da ya ga zaka gane sai ya faɗi, rinka rarrafe yana burgima. Kuma amiri ne na duniya gaba ɗaya shi ike janta a wannan lokaci. Duk inda musulmin duniya yake a ƙarƙashin amiri yake, dan ya zama halifatar Rasulullahi. Haka ike irin wannan yawon da yake kawai sai ya tsinkayo gidan wata mace tana zaune, idan ta ƙiri-ƙiri, ƴaƴanta suna kuka, ga wuta tana ci, ga tukunya an ɗora. Har ya gota sai ya ce ke zo dattijuwa, ta fito sai ce ya ba ku yi bacci ba, gari ya yi shiru. Ce wallahi waɗannan yara ne marayu ne aka ban musu, bayan marayu ne abin da za su ci babu. Ice ga tukunya nan kin ɗora. Ta ce wallahi duwatsu na zuba, na sa ruwa, na sa itace, nake cewa ya kusan da huwa don su bacci a haka, amma ba abincin. Sai rinka kuka yana hawaye. Sai ce wannan laifin halifa ne, laifin Umar ne, amma bai san da ku ba fa. Ku kun taɓa zuwa gunsa? Umar bai da kirki, ya faɗi baƙaƙen maganganu a kansa da kansa. Yace ina zuwa. Ito gida ya zo ya ɗauko kayan abinci a kansa, ya buɗe bital mali, ya ɗebo izo ika mata, ijibge, isake kawowa, i kuma kawowa. Da kansa i cire rawanin ya dafa musu abincin, suna ce yana shafa kansu, kun yafe wa Umar, ku ce kun yafe masa, mun yafe masa. Ɗayan ya ce ba za a yafe masa ba, ce a'a subhanallahi. Ya ɗebo dabino idan ka masa, i kuma ka i bashi, ka ce ka yafe Umar. Me ya mun? Ice shi ya hana ku abinci. A ba Allah ba ne? Ya ce ai shi ya ɗora nauyin a hannunsa, yaro ne kuma ƙarami. Ka ce ka yafe ma, ice to na yafe masa. Sai ya ce dattijuwa goban ta yi ki je fadar Annabi wannan masallacin, mu za mu je gun Umar mu gaya masa. Haka aka ce yayi. Idan kika je ki ce ina Umaru, kar ki ce komai, kar ki ce wani halifa ya zalunce ki, ki ce ina Umar, in yi ce gani, ki ce daren jiya ka ban mu da yunwa, marayu ne ko ba mu da abin da za mu ci. Haka ake halifanci, ki gaya masa haka. Ta ce to ni kuma zan tashi a gun sai in karfafi bayanki sai ya miki abin. Ba zai da ke ni bai ce ai ba dukan mata, maza ma sai sun yi laifi. Eh, ai ka san za ta ji tsoro. Safiya ta gari ya waye, ta shirya ta tafi. Ta je ta tambaya ina halifa, aka ce gayi can. Zan iya ganin sa? Aka ce eh zaki iya, ki dan matsa daga can ma akwai matattakala da aka yi aka daura yanki hijabi ne, a nan mata suke tsayawa. Da ta je sai ya mata baha'i, ya mata kwarjini, sai ta kasa. Tana zuwa halifa sai ta fashe da kuka, dan Allah ka taimake mu. Ce kai kai tashi tashi tashi. Shi ba haka yaso ba, ai ya so taiman maganganun da ya gaya mata. Dan me? Dan ai gyara a fadas. Shi shugaba abin da yake so ya ji korafi dan ya gyara, shikenan. In bai gyara ba to dai an gaya masa, ya ji kuma da kunnensa. Duk wani abu da ya faru kuma to laifinsa ne. Shi yasa manzo Allah ce in Allah yana nufin shugaba da alkhairi sai ya samu waziri ingantacce, idan ya tuna ya taimake shi, in bai tuna ba ya tunatar da shi. Shikenan Allah yana son ka da alkhairi. Sai ce ya ku halifa na manzo Allah, haka Umar ce da sahabbai, ina gaya musu halifofi na Annabi, wannan matar jiya wallahi ba mu kyauta ba, da yunwa marayin nan suka kwana, a bata abincin shekara 3, kai a bata na shekara 4, in ya kare ki dawo. Wani ce to kai ilalace, ce to duk shekara a bata, amma yana kan kaki, in ka mutuwa ne karɓa, in ya mutuwa ne karɓa, ni ma kuma ina ciki. Duk shekara a bata abincin shekara, kuma a bata abin da za ta ci fa na shekara. Sannan ina Ukasha ice gani da Allah ƴaƴan a kula da su wajen karatu, lalle lalle a je a rinka biya musu karatu. Sai aka dasa makaranta a unguwar darajar marayin, sai masu uba ma suka samu makarantar. Kaga wannan sahabi ne na ma'aiki, bai riko da abin da manzon Allah ya faɗa ba, yayi inda bai ba sai kau da kai je mata abin da zai mata kawai shikenan ya ƙyale ta. Amma shi ya so in ta zo ta faɗi maganganu dan ai cikakken gyara, duk da haka irin tsaido ya ce a bata abincin shekara 4. Kuma haka aka duk shekara sai a ɗau abincin a kai mata, duk shekara abinci ba yankewa.
Ga yadda mutum ba zai karatu ba. Dole karatu ai. Yawa, Allah ya samu dace. To Allah ya ce wal masakin, akwai miskini shine almajiri. Maganganu da yawa suna ta zuwa cewa ba a bara, ba a kaza, ba a kaza. Sai in ga mutanen da suke cewa ba a bara kamar ba malamai ba. Ni ina mamaki, duk littafin da ka ɗauka na su Buhari su Muslim, duk sitti side ɗin nan ba babun da ba littafin bara a ciki. Ko ka ɗauko shi ka ina da wani satin in ce ka buɗo babun da ake bara a addinin musulunci a zamanin Annabi Muhammadu. Ai ba za a ce kowa mai arziki ba ne. In aka ce kowa mai arziki ne, ai rayuwar ma ba za ta kyau ba. Abin da ba a so kawai, wanda yake da ƙarfi, gwarzo, matashi, zuciyarsa ta mutu ya zama ɗan tumasanci baya sana'a. Wannan shi addini ya hana kawai. Amma ba wai kai roƙon aka hana ka ba. Musiba ta taso ba baka da yadda za ka yi. Yanzu kuturu ya zai, makaho ya zai, rarrauna ya zai, tsoho ya zai, wanda bai da 'ya'ya. Shikenan sai a ƙyale su, ba za su yi bara ba ko ba za a ba su ba su mutu a haka? Ba zai yi ba. Wannan ba hujja ba ce. Wa amma sa'ila fala tanhar, mai bara sa'ili alma da zai ce abin dan Allah, Allah ya ce kakkai matsawa. In za ka bashi ka bashi, in babu ka ce Allah ba da sa'a, Allah ya ce baka. Shi ke nan ka kame harshenka. Bashi da shi ya zo ya ce ka bashi zai ci abinci. Abin da ba a so kana da shi kuma ka je kai bara, ko kuma ka ɗora kanka ƙarya. Abin da ba haka ba ne ka zo ka ce kaza da kaza da kaza, kai ta ƙarya, shine ba a so. Amma baka da abin da zaka ci, baka da ɗan da zai baka, ƙarfinka ya ƙare ma, kana da ƴaƴa ƙanana, ya zaka yi? Dole. Me yasa Allah ya ce masaki ne dan me ake zakka? Da ba almajiri sai ya ce zakka ma ta zamanta. Ai zakka ana karɓo ta daga masu kuɗi a kai ta gun fuqara'u, talakawa. Talaka ba mutumin da yake talaka ba almajiri ba ne? Wanda bai da abinci shekara 5 a gida ai almajiri ne, an ba sadaka karɓa zai. To kaji dalili. Shi sa shi sa'ili mai bara abin da kawai ba a so, abin da manzo Allah ya faɗa wannan hadisin da ake tafka hujjaji, wanda yake bara zai tashi na alkiyama fuskar sa ba nama. Zan ji ana yawan kafa hujja da wannan hadisin, amma ba a ɗauko hadisan kuma da ma'aiki ya ka kishiyar wa'annan hadisan. Da cewar idan ka rasa yadda za ka yi, ka roƙa a baka ka ci ka kame mutuncinka. Kar ka ɗauki bara sana'a ta zama sana'a dindindin, ba haka ake yi ba. Amma a ce wai ba a yin bara, ai ba zai ba, ai ba zai ba. Allah bai daidaita kowa da kowa ba. Kowa ba bawan Allah ba ne, amma ni sai Allah ya tsaro kashi zai ɗebe maka. Bawan Allah ne irinka. Sai aka ce ba masu wannan aikin, kai ya za ka yi? Kana jin a rayuwarka kuma ba za ka iya yi ba, kuma ga ka da kuɗin kuma dole kai da kanka. To ya za a yi? Kowa mai kuɗi ne, ba daɗin rayuwa. Shi sa Allah ya tafaduli, wancan ya fi wannan, wannan ya fi wannan, wannan ya fi wannan. Kana bauta Allah ka wayi gari ba ka da kwandala ɗaya ma a cikin ajiyunka. Wannan duk tsari ne na Allah. Kuma gashi kana bauta Allah, gabansa ma za ka je ka kwana ma kana sujada, kuma ka kwana a cikin talauci. Duk wannan tsari ne na Allah dan kowa isan yaya dokokin Allah suke. To shi sa Allah ya ce a nan wal masakin, sannan ka kyautata miskini. Da aka ce kyauta mara shi ne, wani in yi bai fito ya ce ban da shi ba, ba za a gane bai da shi ba. Ko a ɗan uwanka ne ya sa rigarsa mai kyau, baka san ya gidansa yake ciki ba, baka san ajihunsa yake ciki ba. To irin wa'annan Allah ya ce a taimakawa. Shi yasa ma aka sa zakka ai. Allah ya ce a karɓo ta gun masu kuɗi a kai marasa kuɗi, su ma su karɓa. Ai zakka mece ce? Sayyidina Hassan ne ko sayyidina Hussein ne? Na ya ɗan shakku. Ana raban dabino na zakka na sadaka, an taru wani haka ya ware yana bayarwa. Ai sadaka ce irin yanzu kamar ka sai alewa ko ka sai kosai, almajirai kana danka wannan yana miƙo hannu, shi ma Hassan jikan Annabi to a guje ana bayarwa i karɓa, sai ga manzon Allah ya ce kai kai ya ka zo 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 fito da shi. To har ya tawo makogaransa, Annabi sa wasu da wannan idan harshensa ya kwakwalo shi ya amayo da shi. Yace Allah ya haramta min cin sadaka ko zakka ni da ahalin gidana. Duk jinin Annabi har yanzu ba zai karɓi sadaka ba, sai dai hadiya ka ce ga kyauta, in kyauta ne hadaya sai ka bashi, amma sadaka a ce gashi sadaka ya karɓa, sai dai ba jinin Annabi ba ne. Shi yasa da sai aka ware musu wani abu gidan Annabi, Da an samu sai a ce to ga hadiyar gidan annabi. Karnuka ma da dama an san wannan gidan sharifai ne, akwai abin da ake warewa hadiya aika musu da shi. Zakka ba za a ba su ba, amma kyauta sai a aika musu da ita. To ne yanzu ne abin da ya lalace, sai sharifi ya ce ban na kakana, ka gani? Me kwan ba haka ya kamata ya ce ba, kai ka shi sharifin da ya ce ka bashi ya fi ka, amma sai ce ka bashi na kaza, har ma kai ma wulakanci, saboda mu ya wulaƙanta kansa. Shi yasa akwai abin da dama zaka gan shi a al'ada ma ba haka ya kamata a yi ba, to amma sai ga musulmi ya fito yayi. Yasa wani lokacin zai ci karo kuma da wulakanci. To shine Allah subhanahu wataala ya ce da miskini, an gane, Allah ya ce wa qulu lillahi husnan, wa qulu lillahi husnan, sannan a kyautata ga mutane kuma others, kowa da kowa ka iya kyautata masa. In dai ka fita haƙin wa'annan, kai wa iyaye, kai wa makusanta, kai wa miskinai, kai wa marayu, to in ka fito kuma duk wani abokinka da ka fahimci wannan bai da shi, zaka iya ɗauko wani alhairi ka ce wani ina kana zauna ka baka komai, zo mana, ka buɗa ma wata hanya, ka ce ga jari ko ka rinka fitowa kaza, amma ka riƙe amana. Su sabon manzon Allah ka suke, abokin sahabi mai kuɗi baya talauci. In ka ɗauki ar-rijal haulur rasul, mazaje a gefukan manzon Allah, sunan littafin da ka je kasuwa za a baka shi, ar-rijalu haulur rasul, kana zuwa kasuwa gashi nan, kaga inda suka yi alaka tsakanin su. Sahabi ɗaya sai ya ɗauki sahabbai 20 ya koya mun sana'a ya ba su jari. Sai dai su wa'ancan bacin amana irin na yanzu. Na yanzu ka tausaya mutum ishaƙe ka. To ai na yanzu haka ne. Duk yanzu dai abin da yake faruwa kenan. Yasa sai mai shi ai ta zagin sa, shi kuma ya san halin da ake ciki. Ya baiwa na ya riƙe mai, ya baiwa na ya riƙe, su ko kwandalaka ba za ta ciwon kai ba. Su tsoro suke ma su riƙe ma a je gaban Allah sun ci amana ka, suna wannan tsoron. Mu ko nan zuba haka ba ne. Mutum ne ba za ka bashi ya riƙe ya cinye ma, ko ma ya rinka roƙon Allah wai idan ne ka. Kai ka taɓa ganin wannan rayuwar? In ya danne ka a nan ka dannu, to a gaban Allah za ka dannu. Abin da ba ma ganewa kenan. Allah ko sharu. Aga abin da yake faruwa kenan. Allah ya samu dace. To Allah subhanahu wataala ya ce waqimu salata. Sannan duk wa'annan in kun yi sai a tsaye da sallah guda biyar ala auqatihinna, akan lokatan su guda biyar. An sha bayanin sallan nan. Sallah ita ce imadiddini, ginshikin addini gaba ɗaya. Annabi alaihi salatu wasallam, wani mutum ya ce ya rasulullahi, ina so in makotaka da kai a aljanna, ko kuma ina so ka taimake ni shiga aljanna. Sai annabi ce to ka taimake ni da abu ɗaya, shine ka yawaita sujjada gaban Allahu. In dai kai wannan zaka shiga aljanna. To abin da zai ba da aljanna shine yawaita sujjada a gaban Allah. Duk sallah a ce kai mata nafila, duk sallah kai mata nafila.